Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon littafin na namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Ni ne dai mai ci gaba da gabatar muku da wannan littafi a koda yaushe, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku kawo ɗauki. Hayaniya da ihun mutanen gidansu ya tashe ta daga baccin safenta mai ɗan karen daɗi. Ta ja dogon tsaki tana jan yaƙunannen bargonta don ta rufe fuskarta. Wai ko za ta samu damar rage tasirin hayaniyar gidansu. Gidan yawa ne mai cike da hargitsi. Sun saba da hayagaga mara dalili, sai dai ta yanzu ta fara zargin da dalili duba da yadda yara manya suke ihu babu ƙaƙƙautawa. Yekuwa jama'a, Salamatu ta faɗa rijiya, ku kawo mana ɗauki. Maganar Mama Karima ta daskarar da duk wata na'urar da ke jikinta ta dakata da aiki na wucin gadi. A hankali ta juyo da kanta ta yi wa idanunta matsuguni a gefen shimfiɗar mamanta da fatan Allah ya sa ba ita Salamatun ake nufi ba, duk da ta san babu wata a gidan mai irin sunanta. Nan ta ga wayan babu kowa a kai, ta tashi a firgice. Daidai sanda Nusaiba ta bankaɗo ɗakin da take tana haki tana cewa, "Ke Nuratu, tashi babarku ta faɗa rijiya." Da wani irin hanzari ta fice a guje har ta yi fatali da Nusaiban da ta kawo mata rahoto. Maƙota har sun fara shigowa ana ta salati. Ta yi tsalle da nufin faɗawa rijiyar don ta ceci mama. Ganin an tsaya kame-kamen yadda za a yi kamar ba su ɗauki ran nata a bakin komai ba. Baba banda salati baya yunƙurin taɓuka komai. Aka cafe ta ana ta bata haƙuri, ta ɓarke da kuka tana kiran sunanta cikin fitar hayyaci. "Mama!" Tsayin mintuna kafin Malam Haruna ya zo, wanda masani ne sosai akan harkar haƙar rijiya. Su biyu ne suka shiga aka samu nasarar ciro ta, aka shimfiɗa tabarma, aka zube ta, aka shiga bata taimakon gaggawa, sai dai ta ƙi numfasawa. Baba ya ƙarasa ya kasa kunnensa a saitin zuciyarta, sai ya ɗago ya ɗora hannu a ka yana cewa, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamatu ta tafi, ta tafi ta bar mu. An yi mana mutuwa, ni da Nuratu." Nuratu ta yi kanta a guje tana jijjiga ta haɗe da gunjin kuka, amma ko motsi ba ta yi ba. Gaba ɗaya gidan aka hau salati, wasu suna cewa ba ta mutu ba, a tafi asibiti. Baba ya hau faɗa yana cewa, "To wane irin asibiti ana zaune ƙalau? Ni ƙaramin yaro ne da ban san mutuwa ba? Na binne uwata, na binne ubana, na binne matata, na binne 'ya'yana huɗu, sannan a ce ban san mutuwa ba? Ban san mutuwa ba? Aradu Salame ko ba ta mutu ba, na tabbata ba za ta tashi ba sai ta ƙarasa." Nan aka yi masa ca ana nuna masa mahimmancin zuwa asibiti. Abin takaici, Baba sai ya zaro aljihun rigarsa duka biyun yana kaɗawa yake cewa, "To wai da shekaruna zan kai ta asibiti? Ga shi dai ko ƙarafan nan babu a aljihuna." Ta sake fashewa da sabon kuka. Nan wani maƙocinsu ya sunkuci mama ya fice da ita. Sannan Baba da sauran mutane suka mara masa baya. Haka ita ma ta bi su ko ɗankwali babu a kanta. Sai ƙanwarta ce ta cire hijabin jikinta ta saka mata. Ta bi su ti a guje ta tare a daidaita sahu ta shiga ya bi bayansu. A tare suka shiga asibitin. Ko taban kuɗin mai adaidaita sahu ba ta yi ba. Shi ma bai tambaya ba ganin halin da take ciki. Bayan jira na ɗan wani lokaci aka tabbatar musu da rasuwar Mama Salamatu. Nuratu ta zauna a ƙasa dirshan tana durƙushe kuka ana ta bata baki.
Don Mama Karime ma ta ƙaraso asibitin. Nan aka ja lissafin kuɗin asibitin da na ɗaukar gawa wanda Baba ya ce ba shi da shi, sai karo-karo aka yi aka ɗauki gawar zuwa gida. Sai ta shiga ɗaki ta zauna, ta zama kamar mutum-mutumi sai hawaye da ta kasa dakatar da su. Da ƙyar 'yan uwan Mama suka ja ta zuwa kan gawar. Bayan an gama yi mata sutura suka ce ta yi mata addu'a. Kuka ta fashe da shi, da ƙyar ta iya buɗe baki cikin ƙiƙina ta ce, "Mama, Allah ya miki rahama, Allah ya sa can ya fi nan." Sai ta rushe da kuka. Wata zuciyar tana raya mata Mama ba ta farin ciki da addu'ar nan tata saboda ta mutu tana tsananin fushi da ita. Da ƙyar aka ja ta aka mayar gefe, tana kallo aka fice da gawar Mama. Zuciyarta na tururi tana yi wa mahaifiyarta kallon ƙarshe. Kullum wainar siyarwar da Mama take yi na yau sai ya zama na sadakar mutuwarta. Nuratu ta tuna da jiya da daddare sanda take faɗawa Mama ko markaɗe da kanta ta kai saboda tana fushi da ita. Dama haka take yi idan ta yi mata laifi, ba ta yarda ta taya ta aiki. Zuwa azahar 'yan uwan Mama sun cika gida har an gama kukan an shiga hada-hadar rabon abinci wanda Alhaji Hashimu ne ya kawo. 'Yan gidansu har da masu faɗa a kan abinci. Yayin da Nuratu kuma yawun bakinta ma ya yi mata ɗaci. Mutuwa ta yi mata yankan ƙauna. Mama ta tafi ta bar ta a gaɓar da take ƙishi da yunwar kasancewa da ita a lokacin da ta fi buƙatar taimakonta da samun kusanci da ita. Ta rasu tana fushi da ita, ba ta tsaya ta fahimci uzurinta ba, ta yarda da hujjojinta ba. Idan aka ce baƙin cikin abin da ta aikata ne ya silar mutuwarta ba za ta yi musu ba, domin kuwa tun shekaran jiya da ta sanar da ita ƙaddarar da ta faɗa mata take cikin tashin hankali da ɗimauta, tana yin komai ne da ƙarfin hali. Sannan a yadda Mama Karima ta ba da labarin yadda ta faɗa rijiyar, ta san ba ta cikin hayyacinta ne. Sannan Mama da asuba take fara suyar waina, amma yau ɗin har gari ya waye ƙullun yana ɗaki ba ta fara ba. Ita kuma sai wani shegen bacci ne mai daɗi yau ya ɗauke ta cikin bargon da take kwance, zazzaɓi yana murƙusarta. Ta kai hannu ta dafa mararta tana tunanin yadda zan yi idan abun ɓoye ya fito fili, da wane ido za ta kalli duniya idan ta fahimci da ciki a jikinta na watanni 2. Mahaifiyarta ma ba ta fahimce ta ba, ballantana kuma duniya. Sai ta saki siririn kuka don zuwa lokacin muryarta ta dashe sosai. 'Yan uwan Mama da suke ɗakin sun iya yinsu ta ci abinci ta ƙi. Can bayan la'asar mata duk ana zazzaune, wasu suna shirin ɗora tuwon dare, sai ga Baba ya shigo fuskarsa nan a jagule. Ya kalli Inna Asabe yayar Mama ya ce, "Asabe, yaya na ga ana shirin kunna wuta?" Ta ce, "Eh, abincin dare za a ɗora." Ya ce, "Au, wato kenan ko banza ta faɗi kowa ya samu wajen fakewa ya ci abinci ko? Ɗan abincin sadakar da aka kawo mini don rage raɗaɗi tunda ba fita nema zan yi ba, a zage ni a gari a ce ban zauna karɓar gaisuwa ba, shine za ku saka abincin a gaba ku cinye ku bar mu da tagumi ni da 'yar marainiyar Allah." Sai ya zo tsakiyar gidan ya ɗaga murya ya ce, "Kowa ya buɗe kunnensa da kyau ya ji, ni daga yau an rufe zaman makoki, kowace mace ta shuri takalminta ta tafi gidanta. Gaisuwa ce an yi na gode, amma kar wacce ta sake zuwa gidana daga yau." Mama Lami, wacce ita ma matar Baba ce, ta taso tana cewa, "Haba malam, daga mata." Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Kin ga Lami, ki kiyaye ni, ni na gama magana." Sannan ya shiga ɗakin mai rasuwa inda aka ajiye kayan abincin ya dinga ɗibowa yana kaiwa ɗakinsa, ya rufe da makulli ya fice. Nan mata aka dinga ƙananun maganganu aka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya. Inna Asabe ta shigo ɗakin tana cewa, "Kaico, amma wallahi wannan Iron an yi mara mutunci. Yanzu banda zub da mutunci a gidan mutuwa ma sai ya nuna halinsa a kan abinci zai hana zaman makoki." Mama Suwaiba ta ce, "To ke za ki dinga ci da mutane? Idan kin ce su daina zuwa, babu wanda bai san halin Iro ba, don haka wannan ba wani abun damuwa ba ne. Ni kin ga tafiyata."
Ta kalli Nuratu ta ce, "Nuratu, ki yi haƙuri, ki bar kuka haka, Allah ya mata rahama ya zama gatanki." Sai ta gyaɗa mata kai alamar taji. Haka duk aka yoye aka tafi ana yi da baba. Ɗakin ya rage ita kaɗai. Ta tuna jiya iya yanzu tana kallon mama zaune a cikin ɗakin, fuskarta cike da damuwa, sai ta fashe da kuka tana cewa, "Allah ya miki rahama mama, amma kin bar baya da ƙura." Kiran sallar magariba ce ta fito da ita daga ɗakin. Hajjiri take yi saboda yunwa. Ta tarar da baba ya fito daga banɗaki yana gyara tazugi. Ya ce, "Yauwa ke Nuratu, ɗazu Alhaji Hashim ya zo, duk shi ya kawo kayan abincin nan ma, ya ce anjima zai zo ya miki gaisuwa." To kawai ta ce, ta ɗauki buta ta fara alwala, tana tunanin da wane yare ne za ta faɗa wa baba tana ɗauke da ciki a jikinta ya gane abin da take nufi. Kamar kullum tana idar da sallar asuba ta fito tsakar gida ta fara kiciniyar kunna wutar gawayi, shayi ta fara dafawa, sannan ta ɗora farar taliya ta zauna tana fifita wutar. Ta ji kukan Aiman, ƙaramin ɗanta ɗan wata 5, ya farka tsakanin kukan da ƙwalla kiran da mijinta ya yi mata. Bata ma tantance wanda ya riga wani ba. "Ke Hassana, Hassana!" Ta tafi da sauri ta shiga ɗakin tana raira 'yar waƙarta. "Aiman ya tashi, manya sun tashi." "Ke dalla can, kwashe shi ki fice mini," cewar mijin nata. Ko a jikinta, don inda sabo ta saba da halinsa na masifa gaba ɗaya, shi kullum a zabure yake, ba shi da lokacin nishaɗi tare da ita, sai dai idan yana tare da yaransa ko kuma wayarsa. Yaran da sai sun zama mutane yake fara son su, amma yaro in dai baya tafiya baya magana to ba mutum ba ne a wajensa. Ko kallo na ishe shi, ko kallo na ishe shi. Da safen nan idan tana can tana girki Aiman ya tashi, ta sha zuwa ta tarar ya dawo da shi falo. Sauro suna ta cizonsa, idan kuma ta yi magana ya kore ta da zagi a gaban 'ya'yanta. Haka ta goya yaron ta tashi sauran yaran Salim da Amir ta shiga yi musu shirin makaranta. Sanda ta kammala komai 7:30 har ta yi, don sai da ta dafa musu indomi wacce za su tafi da ita makaranta. Bayan sun ci taliya a gida, sai lokacin Nura ya fito cikin shirinsa na fita, ya buga uban wanka, ya sha wani yadi daga gani ma yau ya fara saka shi, ya kafa hula kamar mutumin kirki. Irin wankan da ya sace zuciyarta ya yaudare ta da daɗin baki, sama mata rayuwar soyayya mai cike da farin ciki, sai gashi ya kawo ta baƙin gidansa mai cike da ƙunci, ya kulle, ba ta da wani amfani a idonsa sai na bautarsa. Shi da 'ya'yansa suka karya a tare, ya ɗauki makullin babur ɗinsa ya haɗa kan yaran za su fita. Ta ce, "Me za a dafa? An jima babu kayan miya a gidan." Ko kallonta bai yi ba, ballantana ta samu amsa. Wannan yana ɗaya daga cikin halinsa wanda ta saba da shi. Suka fice tana wa yaran addu'ar fita daga gida. Da rana ta dafa shinkafa da wake. Sauran yajin nata ma kaɗan ne, gashi ba ta da ko sisi ballantana ta ƙara barkono. Ƙarfe 1 yake ɗauko yaran daga makaranta, sai ya ci abinci ya koma kasuwa wacce babu nisa daga gidan nasu. Dab da yaran za su dawo ƙawarta Ramlat ta zo ta ce daga kasuwa take, shine ta biyo ta zubo mata abinci. Suna ta fira cikin nishaɗi. Tana jin ƙarar babur ɗinsa gabanta ya faɗi, don ba ta son ya shigo gidan nata da baƙi, don kar ya yi mata faɗa a gabansu har a san halin da take ciki. Don ma dai ya san Ramlat. Ya shigo da sallama suka amsa. Hassana ta yi masa sannu ya amsa, idonsa a kan Ramlat wacce take kiciniyar mayar da hijabinta. Ya kalli abincin da yake gabanta, ya kalli Hassana ya ce, "Ke wai Hassana wace irin mace ce mai taurin kai?" Sai ta sha jinin jikinta ta sunkuyar da kai, ƙwalla har ta kawo idonta. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu. Mun gode.